Ban taɓa da na sanin shiga masana'antar Kannywood ba, sai yanzu da Rahama Sadau take aikata iskanci a kafofin sada zumunta, mutane kuma su zo suna zagin 'yan fim. Allah ya isa ba mu yafe mata ba, kuma ranar gobe alƙiyama sai Allah ya yi mana hisabi tsakaninmu da ke, domin kuwa kin jawo ana zagin mu, ana ce mana 'yan iska. Mu ma mun yi fim ɗin nan ba mu yi abin da kika yi ba. Babbar magana. A karon farko tsohuwar jarumar Kannywood wato Hafsa Shehu ta fito ta yi magana akan abubuwan da Rahama Sadau take yi a kafofin sada zumunta. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon nata ku saurara ku ji abin da ta bayyana. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, a karon farko tsohuwar jarumar Kannywood wato kuma Hafsa Shehu ta fito ta kaca-kaca da jarumar Kannywood wato kuma Rahama Sadau akan abubuwan da take, inda ta fito cikin kuka tana magana akan cewa Rahama Sadau tana jawo musu zagi. Haka zalika kuma bata taɓa yin da na sanin shiga fim ba sai a yanzu da Rahama Sadau take jawo 'yan fim zagi. Kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon ka kalla domin za ka ji yadda ta fito take ragargazar Rahama Sadau akan abin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne. Rama, ki shiga hankalinki. Akwai shirman da ba a yin shi a duniya. Mata kafin ke dubinki sun zo sun wuce, dubinki sun zo sun wuce, kuma har gobe haifa ake yi, har gobe haifa ake, ba ki da abin da za ki nuna. Ni na ban taɓa da na sanin yin fim ba, amma yau na yi da na sanin yin fim, saboda sai an kwatance da ke 'yar fim ce, sai an kwatance da ke 'yar fim ce. Mu ba haka muka yi fim ba, kin cuce mu, kuma tsakaninmu da ke Allah ya isa wallahi. Allah ya shirya ki. Muguwa ce ke wallahi, azzaluma ce ke wallahi, duk abin da kike yi wallahi kina sane, wallahi sai Allah ya mana mummunar sakayya. Ni ban fiye magana ba, ba kan komai nake fitowa ne magana ba, annabi ya wuce abin wasa. Kuma dan ubanki kina gani comment ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ana ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi uwana musulmai. Ina makuwa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yafe mu zunubanmu da kurakuranmu baki ɗaya. Dukkanmu masu laifi ne, kuma Allah shi ne gafurar rahim. Kuma Allah da ya halicci bawa, subhanallah, ya halicce shi ne don ya mai laifi, ya nemi yafiyarsa, saboda shi ne malikal mulku. In ya nemi yafiyarsa zai yafe mashi. Amma kuma kar ka yawa, yani subhanallah, kar ka zama mai yawan zunubi. Magana ta guda ɗaya ce, ni ban fiye magana ba, ba kuma akan komai nake yin magana ba. Kirana shine ga iyayen Rahama Sadau. Wallahi ‘yarku ta cuce mu, wallahi ‘yarku ta cuce mu. Wallahi ba abin da za mu ce mu ‘yan fim ko duk musulmin duniya. In mun mata Allah ya isa ma ba mu huce. In mun mata Allah ya isa ma ba mu huce. Saboda ni Tsakaninmu da ke sai Allah ya isa. Kuma duk wanda ya ƙara sake a fim, albarkacin manzon Allah sai fim ɗin nan ya faɗi. Rama, in Allah ya yarda an gama jin sunanki a duniya. Wallahi ke gurɓatacciya halitta ce a cikin halitta. Ke ba a ba koyi ba ce ba. Is a shame to you a ce kina musulma. Ba ki da wani abun proudin da shi sai tsiraicin ki wawiya da ƙiƙiya irin ki. Ni ina kan yi liking abu in kin saka, amma kin cuce mu. Wallahi Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe miki ko wallahi. Duk wani musulmin duniya ya miki Allah ya isa. Kin ji kunya wallahi, tir da halinki. Muguwa kawai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji abin da Hafsat Shehu ta fito ta bayyana akan abin da Rahama Sadau ɗin ta jawo musu, domin kuwa ka san cewa a yanzu haka 'yan fim gaba ɗaya ake zagi akan abin da take aikatawa, ba iya ita kaɗai ake zagi ba. A yanzu haka mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan maganar da Hafsat Shehu ta yi, kamar yadda a yanzu haka kai ma muna so mu ji ra'ayinka akan lamarin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.